Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Bakan Gizo na marubuciya Hadiza D. Auta, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Biki ya kankama sai hada-hada ake yi, duk wani tsari da aka shirya na bikin Salis da Amra ba a fasa shi ba. Duk da zuciyoyin ango da amaryar ba daɗi, amma a haka suka ɓoye damuwarsu. Aka yi hidimar bikin aka ƙare lafiya. An ɗaura aure, an kai amarya Amra ɗakinta a gidan Nasir angonta tare da rakiyar ƙawayenta, 'yan uwa da abokan arziki. Sai fatan zaman lafiya ake yi musu. Bayan kowa ya watse ne ango ya shigo tare da abokin shi ƙwaya ɗaya da ya rako shi, wanda ya yi musu nasiha sosai akan su yi haƙuri da junansu. Su bai wa masu cece-kuce da 'yan gutsiri-tsoma kunya, saboda abokan Nasir da Salis da yawa ba su goyi bayan auren ba. A cewarsu, Nasir ya ci amanar Salis tunda har ya aure masa budurwa. Wasu ma cewa suke yi saboda ya gano akwai ɓoyayyiyar soyayya a tsakaninsu ne ya sa Salis ya fasa auren Amra. To yanzu kuma mene ne, sai dai fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Nasir tun da ya je raka abokin shi, Amra ba ta kuma jin ɗuriyarsa ba sai da ta ji ƙarar rufe ƙofar ɗakin shi. Ta yi ta zuba idanuwa ta ga ya dawo ɗakinta, amma shiru-shiru ba ta gan shi ya dawo ba. Ta kalli ledojin da ya shigo da su, wani kuka ya zo mata. Ba shiri, ga wani tsoro da take ji ita kaɗai. Ba ta jin motsin komai sai na ƙarar AC ɗin da ke manne a ɗakin. A tsorace ta je ta yi alwala ta fito ta rama sallolinta da bata samu ta yi ba saboda kacaniyar biki. Bayan ta ƙare sallar a nan ta ɓingire, wani bacci mai ƙarfi ya fizge ta tare da wani mafarki mai firgitarwa da ta yi. A zabure ta farka tana ta waige-waige. Ta ina za ta ga wannan mutumin da ta gani a cikin mafarkin da yake ta yi mata baƙin albishir a kan cewa Amra, aurenki zai mutu, aurenki zai mutu, zai mutu, zai mutu nan da sati 2. Ta waiga ko'ina ba ta ga kowa ba, zuciyarta ta tabbatar mata da cewa mafarki ne ta yi. Da sauri ta dunƙule a wuri ɗaya tana wani irin kuka gwanin ban tausayi. Da ta ga kukan ba zai fishe ta ba, dole ta yi shiru ta koma tasbihi a cikin zuciyarta, tare da tuno irin soyayyar da Salis yake yi mata, wadda ba ya shayin nunawa a gaban kowa. A haka dai ta cinye rabin daren da tunanin tsohon masoyinta Salis. A lokacin ne wata azababbiyar yunwa ta ziyarci cikinta. Ta ƙyalla ido ta hango ledojin da Nasir ya shigo da su, jikinta yana rawa ta je ta buɗe ledojin. Sai ga wasu kaji banƙararru sun sha gashi mai kyau, sai ƙamshi ke tashi. Jikinta yana ƙyarma ta dinga lodawa a cikinta saboda rabonta da ta zauna ta ci abincin kirki. Tun kafin wannan aringizon tashin hankalin ya rikito mata. Sai da ta ji ta yi dam sannan ta jawo fresh milk ɗin da ke cikin ledojin. Ta kafa kai har sai da ta ji ba komai a cikin gorar sannan ta ajiye. Ai kuwa a nan take wani bacci ya kawo mata ziyara. Ta ɓingire a nan tana ta sharar barcinta mai ɗauke da mafarkai barkatai. Ba ta tashi ba har sai da rana ta yi sha sannan ta farka a firgice saboda mafarkin da take yi waɗanda ta rasa gano tantagaryar me ta yi mafarki a kan shi. Da sauri ta faɗa toilet ta yi wanka tare da ɗauro alwala ta yi sallah. Bayan ta ƙare ta ɗan murza mai da powder sama-sama ta fito ɗakin. Tana shiga falon idanunta suka sauka a kan fuskar Nasir da ke zaune yana duba wasu takardu. A hankali ta ƙaraso ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Duk da ya ji takun zuwanta a falon amma bai ɗago kanshi ya kalle ta ba. Duba takardunsa kawai yake yi har sai da ta cire girman kai. Ta kalle shi ta ce, "Barka da safiya." Ko kallo ba ta ishe shi ba. Ya kwashi takardun shi ya yi shigewar shi ɗakin shi. Amra ta bi shi da kallo mai cike da mamaki. Ta ce, "Oh my God, wai me ke shirin faruwa da rayuwata ne?" Ba shiri wani sabon kuka ya zo mata. A hankali ta fara sharar hawayen da ke ta ambaliya a cikin kwarmin idanunta. Wata zuciyar ta ce da ita ta je ta ji me ke damun shi. Amma ta ji tsoron zuwa, ba ta san abin da zai biyo baya ba a sanadin zuwan. Tana nan a zaune tana ta canki in canka ta je ko kar ta je ne. Sai ga shi ya fito da shigar shi mai kyau. Sai tashin ƙamshi yake yi yana gyara zaman. Agogon hannun shi ne ya ƙaraso falon. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ni zan fita, idan Adam ya zo nema na a ce ya same ni a majalisa."
Yana kai ƙarshen zancen shi ya fara taku zai bar falon. Amra ta yi ƙarfin halin buɗe bakinta ta ce da shi a dawo lafiya. Kansil bai ce da ita ba ya fice abin shi. Sai ƙarar tashin motar shi ta jiyo, tana nan zaune tana tunanin meye mafita. Aure kwana ɗaya har ta fara shiga tashin hankali bayan wanda ta shiga na rashin masoyinta. A cikin ranta ta ce, Nasir, da na san irin tanadin da ka yi min kenan, wallahi da ban amince na aure ka ba. Na fi son in yi rayuwata ni kaɗai ba tare da ƙarin wata damuwar ba, bayan wadda nake a ciki. Tana kuka ta ce, Salis, me na yi maka ka guje ni? Nasir, laifin me na yi maka da ka zaɓi ka wulaƙanta ni a cikin gidanka? Ina tausayin da ka nuna lokacin da ka gan ni a cikin ƙunci? A hakan kake nufin za ka share min hawayena? Wayyo Allah, ka kawo min agaji. Wayyo Allah ka kawo min agaji. Rayuwata ya juya min baya. Tana a cikin wannan halin ne sai ga su Zee sun yi sallama. Fuskokinsu cike da annashuwa suka zauna. Ganin yanayin da suka tarar da Amra ne suka kalli juna suka yi wata ‘yar shewa irin ta shaƙiyanci. Zee ta tashi ta je ta rungumo Amra a jikinta ta ce, sorry tawon. Kowa fa da haka ya saba, ki yi haƙuri kin ji? Salma tana dariya ta ce, o ni Salmomo, yau na ga rayuwa. Yanzu ke duk soyayyar dare ɗaya ce ta sa kika zama wata sai a hankali haka, kin gan ki kuwa dare ɗaya kacal duk wani kin rabke, idanuwa sun yi zuru-zuru cap da sake yasin. Amra ta dalla wa Salma harara ta ce, ke fa kunya bata game jikinki ba gabaki ɗaya. Zee tana dariya ta ce, share ta kawai, kin san ita ƙuruciya ke damunta. Kin yi wanka ko ki je yanzun ki sa mi. Ki yi wanka ko ki je yanzun ki yi sai mu jira ki. Dan mun haɗu da angonmu har mun gaisa na gan shi sai ƙyalƙyalin goshi yake yi. Amra ta tura Zee ta ce, kun dame ni da surutu fa. Ko ku yi mana shiru ko yanzu in kora ku ku bar gidan nan. Salma da Zee suka fashe da wata dariyar iskanci tare da baiwa juna hannu suka tafa. Salma ta tashi ta fara rawa ta ce, Coco, ƙawata na ji daɗi da komai ya faru. Yanzu shi kenan sai ki rungumi mai gidanki insha Allahu za ki ji daɗin zama da Nasir. Sabida guy ɗin ya san kansa wallahi. Amra ta bi su da kallon mamakin yadda suke ta ganin wai za ta yi zaman lafiya da Nasir. Rashin sani ya fi dare duhu, saboda ita gabaki ɗaya auren ma ya sire mata, ya fita kanta kwata-kwata. Don Hausawa sun ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ta dai yi shiru ne don huɗubar da Anty Asabe ta yi mata. Ta shige ta sosai akan ta iya rufe sirrin mijinta, shi yasa take bayyana wa su Zee abin da ke faruwa. Sai da suka tasa ta a gaba ta sake wanka, Zee da kanta ta yi mata kwalliya irin ta zamani. Ta murza mata ɗaurin ɗankwali mai kyau. Amra ta fito amaryarta shar gwanin sha'awa sai ƙamshi ke tashi a jikinta. Suka shiga kicin suka girka mata abinci. Gida sai tashin ƙamshi yake, Salma ta ce da Amra, zo ki zuba wa mai gidanki abinci da hannunki don kar ki ce mun masa rowa. Amra ta amsa tana dariya ta zuba masa duk da ta san da wuya in har zai ci abincin. Suna kicin ɗin ne ya dawo tare da Adam abokin shi wanda shi kaɗai ne ya yi supporting ɗin auren a cikin abokanansu duka. Suka shigo falon suka zauna suna ta fira a tsakaninsu. Adam ya ce da Nasir, Alhaji, wannan ƙamshin ta ina yake fitowa? Jar uba, wallahi kai ka haye malam, ka bar mu da kwana a soro. Nasir ya yi murmushi da iyakacin leɓen shi ya share maganar ya janyo wata suka ci gaba da firarsu. Zee ta ce da Amra ta zo ta kai wa su Nasir abinci. Amra ta waske tamkar ba wani abu ta ɗauki abincin za ta fita. Salma ta yi saurin shan gabanta ta ce, haba dai Hajjaju. Taku za ki yi a hankali kina yanga ba ki je a haka ba tamkar wacce za ta je masallaci. Dukansu suka yi dariya, Amra ta fice abinta ta bar su a nan kicin ɗin suna ta iya shegensu. Jiki a sanyaye ta nufo falon hannunta sai rawa yake yi saboda jin tsoron abin da zai biyo baya. Ai ko tana samu ta ajiye ƙaton tire a saman tebur ɗin da ke tsakiyar falon. Ta juya da sauri. Adam ya bi ta da kallo yana dariya ya ce, sannu da ƙoƙari amarya. Amra ta juyo a gaggauce ta ce, yauwa Adam ya gida? Suka gaisa a tsaitsaye ta koma wurin su Zee ta iske sun zuba abincinsu sai ci suke yi suna dariya. Saboda Salma da ke ta iskanci kala-kala. Amra tana shigowa Zee ta ce, zo ki ji ƙuruciyar da Salma take faɗa. Wallahi dama momi ta maida ki ciki ta haifo mana wata kawai kowa ya huta. Amra ta jawo wata kujerar roba ta zauna tare da cewa ba ni in sha mutuniyata.
Zee tana dariya ta ce, ta ce ne a faɗa muku idan aka kai ta gidan Bash ba ta son ta ga ƙafar kowa a gidanta. Amra tana dariya ta ce, wai ke Salmo ko haihuwarki aka yi ne? Salma ta guma abinci a bakinta ta haɗiye da ƙyar ta ce, a'a, daga sama na faɗo. Haka dai suka yi ta firarsu suna dariya har maraice sannan suka tattara suka yi gida. Amra ta ji daɗin zuwansu don sun rage mata damuwar da take ciki. Nasir kam tun da ya fita da Adam bayan sun ci abinci ba ta sake saka shi a ido ba har sai da wata safiya da ta fito neman abin da za ta yi breakfast. Ko shi ya shirya tsaf da niyyar fita, amma ko kallonta bai yi ba ya ficewar shi. A haka suke zaman ba wata jituwa har tsawon sati 2. Ranar da ta cika sati 2n ne tana kwance a kan gadonta tana barci tare da miyagun mafarkan da ta saba. Sai jin saukar mari ta yi a kan fuskarta. A zabure ta farka tana kallon shi a cikin mamaki ta ce, Nasir, me na maka kuma da za ka dake ni? Nasir ya wurga mata wata jar harara yana huci ya ce, ni za ki ciwon amana? Lalle ma, tambaya ma kike yi me kika yi don kin maida ni wani soko? To bari ki ji abin da kika yi, tun da kin manta. Adam da ke zuwa gidan nan ya kwana a kan gadonki, shi ma kin manta ko? To jira yanzun zan tuna miki. Ai kuwa ya zaro belt sai saukar duka ta ji a jikinta da sauri ta tashi a birkice tana neman hanyar da za ta ceci kanta. Amma ina ba dama. Taraf ya damƙo ta, dukanta kawai yake yi da belt tamkar ba zai bar ta da rai ba. Sai da ya tabbatar ta daku sannan ya ajiye belt ɗin ya fito da wata takarda a aljihun shi ya ce, ga takardarki nan. Ki je gidanku na sake ki saki 3. Yana ƙare maganar ya cilla mata takardar ya fice ranshi a ɓace tamkar wanda aka yi wa mutuwa. Ya bar Amra a nan tana ta murƙususun baƙin ciki saboda gabaki ɗaya jikinta zafi yake mata. Amma duk da haka lafazin sakin da Nasir ya ambata ya fi komai ɗaga mata hankali. Ta fi jin zafin shi fiye da dukan da ya mata. Sai da ta sha kukanta ta ƙoshi sannan ta jawo wata 'yar ƙaramar jaka ta saka kayanta kala biyu a ciki saboda ba ta da ƙarfin ɗaukar wasu kaya can da yawa. Sannan ta zumbula hijabinta ta fito falo ta yi tsaye tana tuno sati 2 da suka wuce. A lokacin da aka kawo ta kowa yana cikin farin ciki. Yanzu kuwa ga shi za ta bar shi tana a cikin tsananin baƙin ciki. Duk da tarin nasihohin da aka yi ta yi mata. Ga shi komai ya wargaje ba tare da sanin tantagaryar laifin da ta yi masa ba. Ta sauke doguwar ajiyar zuciya a fili ta furta cewa, ya Allah kai ne gatana. Ka sa mutane su fahimci ba ni da laifin komai akan mutuwar aurena. Sannan ta janyo jakarta ta fito harabar gidan ta nufi gate. Sai ga shi Nasir ɗin ya biyo ta da gudu yana kiran sunanta. A cikin mamaki ta jiyo tana tambayar kanta shin ita Amra yake kira ko dai wata can daban mai suna irin nata. Abin mamaki sai ga shi ya ƙaraso fuskar shi sharkaf da kuka ya ce, don Allah kar ki tafi, ki yi haƙuri ki dawo mu ci gaba da zaman mu. Duk da na san akwai haramci a zaman namu tunda saki 3 ne, amma na yi miki alƙawari ba zan yi duk wani abun da na san wata alaƙa za ta shiga tsakaninmu ba. Ai duk ke ce kika janyo, da yanzu muna zaman mu lafiya. Haka kawai ki dinga gayyato Adam yana kwanar min a gida don wulaƙanci ma har a kan gadonki, wallahi ba zan taɓa yafe masa ba. Tunda har ya sa ni abin da duniya za ta yi min tofin alatsi ne. Amra ta bi shi da wani kallon tuhuma a kan cewa anya kuwa Nasir kanshi ɗaya kuwa, domin idan ba aljanu suka shiga kanshi ba, ita rabon da ta saka Adam a idonta tun washegarin da ta zo gidan. Ranar da Nasir ɗin ya zo tare da shi suka ci abinci suka fita. To shi ne ganin ƙarshe da ta yi wa Adam. Amma wai yanzu don kuturin wulaƙanci zai biyo ta da wannan maganar banza. Don kawai yana so ya kare kanshi daga sakin gangancin da ya yi mata. Ita kuma ya saka zuciyarta ta yi bindiga saboda baƙin ciki. A hankali ta furta cewa, Nasir, ka je ni na barka da Allah kawai. Insha Allahu sai ka girbi abin da ka shuka. Ƙazafin da ka jefe ni da shi kuma Allah zai saka min. Tana ƙare maganar ta zuro kanta a waje za ta fito. Ya yi saurin riƙo jakar ya ce, yanzu idan kin je me za ki faɗa? Amra ta galla masa wata harara da jajayen idanuwanta. Ta ce, idan hauka ce take damunka to ka je gidan mahaukata a saka maka sarƙar mari.
Ta ƙare maganar tare da fizge jakarta ta fito tana takunta a hankali. Hawaye suna ta zarya a kan fuskarta. A bakin titi ta fito tana neman abin hawa sai ga wata mota mai bala'in kyau ta faka. A hankali aka zuge glass ɗin motar sai ga wani dattijo mai kamala ya leƙo. Ya ce, "Ina zuwa ne 'yan mata?" Amra ta kawar da kanta a sanadiyyar wata keke napep da ta zo wucewa. Da sauri ta tare ta ta shige tare da faɗa masa sunan unguwarsu da zai kai ta suka tafi. Mai motar nan ya biyo bayansa har sai da ya ga gidan su Amra. Ta shiga gida da nufin ta turo masa kuɗin. Dattijon ya ciro kuɗin ya biya sannan ya yi saurin barin ƙofar gidan. Mai napep ɗin yana ƙoƙarin gyara zaman ta sai ga keken Amra. Mai napep ɗin yana ƙoƙarin gyara zama sai ga ƙanin Amra ya fito da kuɗi a hannu. Ya miƙa wa mai napep ɗin, shi kam yana dariyar jin daɗi ya ce, "Ai ni an biya ni kuɗina." Yana ƙare maganar ya cilla napep ɗin shi a kan titi. Da kuka Wiwi ta shiga gidan, hankalin mamarta ya tashi, ba shiri ta fito tana salati tare da tambayar ta, "Lafiya? Me aka yi maki?" Amra ta ciro takardar sakinta a jaka ta miƙa wa mahaifiyarta, tun kafin ta amsa ta fara tambayar cewa, "Takardar meye ce ne?" Amra ta fashe da wani kuka gwanin ban tausayi ta ce, "Ya sake ni saki uku." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.